Nabi yayi fifiko, tsira da aminci nunnunko, kwana da yini kowane mako. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan musulmi mu so juna, ka ji kan.
Jama'a, a samu nutsuwa da Allah, kowa ya zama inda yake, kuma a samu nutsuwa saboda saƙon ya isa mai kyau. A samu da ana bayani a lissai, amma shauƙin ganin Maulana ya tashi, shi yasa mutane suka zama haka. To amma da Allah a koma gaban halin da muke a baya, a nutsu saboda a saurari jawabai daga Maulana, insha Allah. Tafaddal Maulana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Gaisuwa da godiya da jinjina bayan Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ga mai girma gwamnan jihar Yobe, wanda sahalewansa da tsayawansa su suka kai zuwa ga tabbatan wannan taro yau a wannan ɗakin taro. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma ya yi ta ɗawainiya da mu ta hanyar mai bashi shawara a harkokin addini, shugabanmu Malam Babagana Malam Kyari.
Bal a nan wajen yanzu ɗan Shi'a mai ƙoƙarin koyi da magabata ya koma shine salafi. Ina son don Allah sai ka cire sunan, sai ka cire sunan in za ka saurara, kar ka cire sunan shugaban in kai ɗan ɗariƙa ne, ka cire matsayin shugaban izalan Kaduna ne wannan magana, ka ɗaura sunan kowane shehi cikin shehunanka, kowane shehi cikin shehunanmu, kaga in zai magana zai saba da abubuwan da wannan malamin ya faɗa. Ina sauraron sa irin abin da Bature ke cewa attentively, na saurare su gaba ɗaya malaman a natse, kuma ni ban ji inda ya saba da abin da muka saba ji daga dukkan shehunanmu a cikin jawabinsa. Saura kar mu damu da ƙawali dan an ɗauki rediyo ko talbijin sana'an China an sanya shi a kwali sana'an Japan, wallahi yana nan ɗan China, bai mai da shi ɗan Japan saboda kwali ba. Ƙawali ba abin da za mu yi muhimmanta ba ne, mu zama masu muhimmanta jawahir, mu zama masu muhimmanta ma'anona. Don haka wannan sunayen sun yaudare mu da yawa. Wane ɗan kaza ne, wane malamin ƙungiya kaza ne, saboda haka duk abin da ya yi ya zama if al'umma shi to fa inni qad ghafartu lakum wa fa antum tulaqa. Tunda yana ƙungiyar mu, idan kuma baya ƙungiyar mu, duk abin da ya yi komin kyansa abin tuhuma ne. In ma abin ya kyau, ya kyau, ya kyau, sai a ce munafunci ne. Watan an rasa inda za a kushe zahirin abin, sai a ce munafunci. Akwai wani malami min zuhudu da aka yi a ƙasar nan, min zuhudu, amma ni da kunni na taɓa jin ɗaya daga cikin malaman da ke zaune a wajen nan yana cewa zuhudun nashi na ƙarya ne, ba zahiru ba ne. Saboda mene? Saboda ba ƙungiyansu ɗaya ba. Amma a hakika duk wanda ya san wannan malamin a kusa ya san mutum ne mai gudun duniya, ko da yana da wasu abubuwa da ba daidai ba, a babin gudun duniya dai mai gudun duniya. Kuma gudun duniya ɗaya ne daga cikin pillars da ɗariƙa ta ginu a kai. To abin da nake so in ce, mu riƙa damuwa da ma'anona, kar mu damu da suna kawai. Da an ce
Wani ɗan ƙungiyarmu ne, shikenan kawai ya zama namu. Da an ce wani ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, shikenan ya zama ba namu ba. Mu duba mu ga da yawa, kila in ka tsaya ka natsu za ka sami 'yan ɗariƙa da yawa cikin 'yan izala. Wato na ce 'yan ɗariƙa wanda suka gina rayuwansu akan manhajin tazkiyatun nafsi da husnul tawakkul ila Allah da kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake mu a wajen mu mun sani a ko babban malamin da mafi yawan ƴan madrasan da ake kira izala din suke intisabi da shi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ai kaga a Risalatu Sufiya wal Fuqara abin da ya sannafa kenan a matsayin sufaye ko ƴan ɗariƙa. So ala kulli halin, abin da na fahimta daga jawabin Sheikh Munir Adam Koza shine yana so ya ce mu muhimmanta waɗannan ma'anonan, kuma a cikin kowanne daga cikin tsawa'if ɗin nan akwai alkhairi, kuma in za a gino akan asalin abin da ba'ifan ta gino akai. In an ce tasawuf, gyaran zuciya, waye ki gyaran zuciya? In an ce Shi'a, masoya ahlul baiti da masu da ansar ɗinsu, waye ki soyayya ahlul baiti da nusransu? In an ce salafiya, koyi da magabata, wa yake in koyi da magabata? In an ce izala, kore bid'a da aiki da sunna, wannan kam mu shehunanmu ai an yi wanda har takobi suka daga dan su yaki da bid'a ba. Shehu Usman Dan Fodiyo, babban shehi kudubin ɗariƙan Qadiriyya, ai mafi yawan wanda ya kawa mushrikai ba ne, ɗan bid'a ne. Ban ce kuma a yaƙi ɗan bid'a ba fa, ban ce ba, yauwa, wannan kuma karatu ne da lokacinsa. Amma dai kowa ya san littafinsa da ya zara zararren takobi, as-sarimul maslul ala al-mubtadi'a, wanda ya kira shi Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'a.
Saboda ka ga ba kai yan ɗariƙa yaƙi da bid'a kenan, in dai jagoran mu Shehu Usman Dan Fodiyo ba wanda zai iya cire shi daga cikin ɗan ɗariƙa. To saboda haka abubuwan ma'ana ne da me ake aikatawa, ba wai sunaye ba. Mai jawabi na gaba, kamar al'adansa, Sheikh Abdullahi Adam ya cika mu da saƙonni, ya cika mana aljihunna. In ba dan mun yi ɗinki mai ƙarfi ba, aljihunan da sun fashe saboda nauyi. Ya cika mu da karatu mai ma'ana ƙwarai da gaske, amma abu biyu nake son ɗauko taliki cikin jawabinsa. Na farko, jawabinsa akan cewa maganan haɗin kan nan ba yanda za a yi da shi, duk yanda za a yaƙe shi, har Allah ya naɗa ƙasa sai an sami masu kira zuwa ga haɗin kai, sai an sami masu aiki akan haɗin kai. Matuƙan Alƙur'ani na nan ana karanta shi a yanda Allah ya sauke shi, kuma ba za a iya canzawa ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Dalili bayyanannun ayoyi wanda malami mai jawabi na bayansa da ya zo ya ce ko baka san ma'anan ba ma, waƙinsa a kwakwalwanka ma ya isa ka gane abin da yake nufi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Me wannan yake nufi? Gori fa Allah yake wa mu'minai, amma ba abin da ya yi musu gori da shi sai rarrabuwa. Da a rarrabe kuke, da a rarraba. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Da a rarrabe kuke, sai na haɗa kanku. Haɗin kan nan da shi Allah yake gori a wannan aya. Sannan duk abin da Allah yake nuna mana dalilin wutan nan, kamar yadda dai malami mai jawabi na biyu ya faɗa ko a bayansa, dalilin wannan duk azaban da Allah yake mana nuni da shi shine rarrabuwa. Babu lokacin tsawaita bayani akan wannan, amma wannan magana haka take. Ya yi ishara zuwa ga wani abu a ƙarshe muhimmi, ya ce kar mu haɗu a irin wannan zaunukan, mu yi zumunci ko a makarantu, sannan mu koma a ga ɗalibanmu na faɗa da juna. Idan aka ga haka to mu ɗin ana tsoron mu zama munafukai, ana tsoron mu zama munafukai. Wato abin da nake nufi, zai yiwu in mun haɗu nalqa ba'dana al-ba'd bi wajhin bashushin, amma in mun keɓe zuwa ga juna daga juna, to abin da muke mu'amalantan almajiranmu ko muke faɗa wa almajiranmu akan wancan wanda muka haɗu da shi ɗin, shi ya haifar da wannan raddul fi'il ɗin daga fuskan almajiranmu ga wancan mutum. Wannan kuma ɗabi'a ce ta munafukai waɗanda su suka yi kutun gwila, suka hana zaman lafiya tsakanin da haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. ولا أوضعوا خلالكم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Waɗannan su ake kira munafukai, don haka mai ƙoƙari don Allah kar mu zama cikin munafukai. Mai jawabi na gaba ya mai da hankali akan wannan al'aitisam ɗin shine Dr. Abba ɗan Kallori, da ma'anonin al'aitisamu bi hablillah, al'aitisamu bi dinillah, riko da igiyar Allah. Ba zan tsawaita bayani akan bayaninsa ba, amma kamar yadda na ce, ya ce a bar mu da ayan ma kaɗai, a waɗinta ma a cikin zuciyarmu ya isa mu gane tana umarni ne da haɗin kan al'ummar musulmi, kuma musulmi Allah ya kira. Sai da ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi la tamutunna illa wa antum. Jiya mun yi magana a Haɗeja akan wannan, da Sheikh Abdallah yana jawabi sai na ce ma Dr. Idris kaman yana tare da mu, kaman yana tare da mu jiya a Haɗeja kan wata matsala da ya ɗauko yana tafsirinta. Allah ya saka masa da alkhairi. A bayansa mai jawabi na gaba ya yi magana muhimmi akan uzuri ga wanda aka saba da shi Da yin masa kyakkyawan fassara. Shi kuma a nan wajen ba a kafirta irin wannan mutumin ko a shirkantar da shi kai ko batar da shi ba a yi. Mutumin da ya iya ƙoƙari, ƙoƙarinsa ya isa zuwa ga wannan, to sunan shi al-mujtahidul mukhti'u. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Sunan shi ne ijtihadi mai kuskure. Kuma duk wani musulmi, ku riƙe wannan, duk wani musulmi da ya iya ƙoƙari, in yana da alar iya ƙoƙarin, ya iya ƙoƙari ya isa zuwa ga wani abu, ya ginu a kai a matsayin fahimtansa, ya bauta wa Allah akan wannan, to wannan musulmin a wajen ijma'in malaman musulunci babu abin da zai sa a kore shi daga cikin musulunci, musulmi ne ce. Saboda Allah subhanahu wataala wa ya kira kafiri? Wanda ya kira kafiri shine wanda ya ambata mana a wannan ayar: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabullahi wa lahum adhabun azim. Walakin man sharaha bil kufri sadran, wanda ya nutsu da kafirci, ga musulunci ya sani, ya bijire ya zaɓi kafirci, wannan ake cewa kafiri. ‘Yan uwa, malaman musulunci sun kai ga suna ganin cewa ba wai matsalolin saɓani ba, mutum ya riƙe gunki yana bauta ma, shi musulmi ne, amma yana da ɗan wani gunki yana ɗan shirka da shi, amma saboda jahilci ko ɓata ko haka dai kasa ganewa, in ji Shaikhul Islam Ibn Taymiya, ya ce wannan ba kafiri ba. Gunki fa, gunki, yana da ɗan gunkin shi a ɗaki, ɗan tsumburkan shi, yana ɗan bautansu akan jahilci, amma ya shiga musulunci. Wannan maganar tana nan a cikin wato na manta yanzu, na ban iya faɗin shafi, na tsufa, amma dai tana na al-mujalladu thalis na Majmu'u Fatawa Shaykh Islam Ibn Taymiya, a inda yake magana akan mutanen Tatar sabbin shigan musulunci da yadda su sabbi ne a musulunci, don haka wasu abubuwa ba za a yi saurin kafirta su ba kafin bayyana. Ku fahimci wannan. Don haka yan uwa, mas'alan takfir ɗin nan, to zan zo kanta akan nubban malami na gaba. Don haka ba a ce ma mutum ɓatacce. Shi yasa wasu suka kai ba wannan ba ma, har wanda ba musulmi ba, ba fa musulmi ba, ku ji wannan. Wannan fa ba wai ƙauni ne shafi ba, ƙauni ne na malamai masu yawa daga cikin malaman musulunci. Ba fa musulmi ba, ba ina magana musulmi ba ne nan kuma. Kafirin ne kafiri, kirista ne ko ba yahudi misali. Amma yana iya ƙoƙarin shi wajen ya gane gaskiya, ya gane menene gaskiya, sai bai gane ba har ya mutu. Suka ce wannan ma Allah ba zai azabtar da shi. Bai ba ma musuluntan ba, amma yana iya ƙoƙarin shi yana neman gaskiyar, kafin ya isa zuwa ga gaskiyar sai ya mutu. Allah mai adalci ne, kuma wannan mutumin yana iya ƙoƙarin shi don ya isa zuwa ga abin da yake daidai, bai samu ya isa ba ne ba ka kafa shi kafircin ya zaɓa akan musulunci. To na san dai wannan karatun yayi wahala, na sani, ni ma na sani, amma dai wato a ma'aridin magana, to balle ma'abucin la ilaha illallah. Kaddara ni ban goyon bayan su, ka kaddara ban goyon bayan sa Imamul Ghazali masu wannan kaulin, ka kaddara. To ina ga musulmi kuma ma'abucin la ilaha illallah? Ba malami ko ɗaya da ya ce ma'abucin la ilaha illallah, wanda ya mutu yana la ilaha illallah, ko kana da haƙƙin ka kafirta, ka kira ma'abucin la ilaha illallah ka ce mashi kafiri ko mushriki. Babu malami ko ɗaya da ya tafi akan wannan. Game da uzrul mukhalif ɗin nan, ina da wata nukta muhimmiya da nake son in ishara zuwa gare ta. Kwanan nan wasu rigingimu sun faru a ƙasar nan. Wasu sun goyi bayan wasu, wasu sun goyi bayan wasu.
Wata nukta ce, ina zaton ban taɓa samun damar magana mai faɗi a kanta ba, ita na so ne magana a wannan wajen, to amma sai na ga gara in ta'aliki ɗin. Shi ne kuma cikin jawabin Shekh ya taɓo wannan janibin. Yawancinmu muna da saurin yin uzuri ga wanda muka sani, muna da saurin zargin wanda ba mu sani ba. Zan ƙara bayani. Idan da za a ce maka ga wani can an kama shi dattijo da rawani da komai, ga can an kama shi yana ma wani sani, baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba. Yuyuwan ka yadda an kama shi yana wa wani sani ya kai 90% ko fiye da haka. Don me? Don baka san shi ba. To ka kaddara wanda ya san shi, ya san halayensa, ya san ɗabi'unsa, ya san mutumin kirki ne. In aka ce mishi ga wani can an kama shi yana sani, zai ce kai ba shi ba ne, wallahi sharri aka yi masa, wani ba zai yi ba. Ko ba haka ba? To abinda wannan yake nufi shine kowace magana ta fito daga kowa muna fassara ta gwargwadon wasu siyakat. Daga cikin siyakat ɗin akwai sanayya. Sanayya. Wato muna fassara maganan kowane mutum ne gwargwadon wasu abubuwa. To daga cikin abubuwan da muke ɗaura maganan mutane a kai muke hukunci a kansa akwai sanayyan mu da shi. Don haka za ka ga mutum sai ya faɗi magana kai ka ji ta gwangwamemiya ta yi girma da yawa. Wanda ya san shi sai ka ga ya yi masa uzurin da zai baka mamaki. Saboda ya san wani ba zai taɓa nufin abin da aka fahimta nan daga cikin wannan maganan ba. Ina fatan mun fahimta. To da yawa daga saɓanin da yake faruwa yanzu a cikin al'ummar mu irin wannan saɓanin. Malam wane ya yi magana saboda bai da wata hurma a wajena zan rusa maganar, don ban san shi ba, ban kusance shi ba, ban san halayensa da ɗabi'unsa ba, sai in rusa maganar. Malam wane kuma in yayi saboda nawa ne, komin girmanta da rashin dacewanta sai in mata uzuri saboda na san shi, na san ba zai nufi wata ababin kyakkyawan zato. To shi kuma wannan kyakkyawan zaton ba wato alfarma ba ce, dolen ka ne ka baiwa kowane musulmi, kai ba musulmi ba, har wanda ba musulmi ba wajibinka ne ka bashi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai wa kowa adalci, abinda addinin musulunci ya koyar kenan. Da haka yan uwa mu koyi wannan. Idan malamin da ba ƙungiyar mu ɗaya ba yayi magana, mu ɗauka kaman malamin ƙungiyar mu ne yayi. Idan malamin da ba malami na yayi ba, mu ɗauka kaman malami na ne yayi. Sai in duba in malami na ne uzuri nawa zan masa. Wannan shine abin da magabata suka ginu a kai, su al-Imam Malik da sauransu da kafin su a imma da bayan su da yawa, su al-Imam Ghazali suke faɗin wannan ka'idar da ka fitar da musulmi ɗaya daga musulunci akan kuskure, gara ka shigar da wanda ba musulmai ba dubu musulunci akan kuskure. Allah ya taimake mu. To, malami na gaba wakilin Izala ta Jos, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi maganganu kuma akan maganansa na fi son in tsaya in yi taliki mai tsawo, kuma na ga har MC ya miƙe. Ya yi magana akan me yasa ake saɓani. Ya yi magana akan shin kalmar tauhidi akwai abin da ke warware ta? Kai tsaye amsa zan ba shakka. Ba shakka akwai abin da ke warware ta. Amma ba ni da kai Allah ya ɗaura wa hukunci akan abin da ke warware ta. Alƙali ne kadai. Alƙali ne kadai Allah ya ɗaura wa wannan hukunci. Ni da kai shi ma a kotu in an kawo ƙara ko imam, me yasa? Saboda dole ne a bincika a tabbatar abin nan da ya faɗa wancan na walakin man sharaha bil kufri sadran ne, ba akan kuskure ba ne irin wanda Ibn Taymiyyah ya ce suna da uzuri masu bautan ɗan ƙananan gumakan sunna, ba irin wannan ba ne. A'a, in sharaha sadruhu bil kufri kan kafirci ne, kafircin yake nufi da wannan abin. Idan ya tabbata haka sai alƙali ya kafirta shi. Saboda haka wannan ka'idar muhimmiya ce, Kuma har sai mun gane ta sannan za mu daina jefe-jefe da kaulasa. Ba shakka, ba shakka za ka iya cewa kaza kafirci ne, kuma mutum ya yi ka ce mashi wallahi kai musulmi ne. Saboda ba duk mutumin da ya faɗa cikin kafirci ba ne kafirci ya faɗa masa. Wannan ka'ida ce sananniya a wajen dukkan malamai. Laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Malamai da yawa za su ce maka abu kaza shirka ne ko kafirci ne, wane ya aikata, su ce mai kuskure ne. Wannan ka'idar ya kamata mu santa da kyau ƙwarai da gaske, mu fahimci yadda kuma ake aiki da ita. A saɓani a cikin usul, haka ne, akwai saɓani a cikin usul. Amma ina son mu gane wani abu, wannan yana daga cikin mahayi'u ko abin da malaman larabci ke ce mu mafawuzu, watan dazuzzukan da ke batar da mai haƙuri, mai hankali, mai juriya. Wannan matsalan saɓani cikin usul ɗin na farko, ina son mu gane ba fa wani usul banda wannan abu guda shidan da mala'ika Jibrilu ya tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya gaya mishi duk wani abu ƙarƙashin wannan to farqul asli ne, ba aslu ba ne. Ina fatan mun fahimta. Duk wani abu ƙarƙashin an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, duk wani abu ba wannan ba, ba wannan zahirin an tu'mina din ba, sauran tafasir masu faɗi a ce wane ya warware tauhidi, ya yi shirka, ya yi kaza, ya yi kaza, to duk wannan gaba ɗayansu sunansu furu'ul usuli. Saboda haka a cikinsu malamai suna saɓani. Saɓani a cikinsu haɗari ne, cewa sun furu'ul usuli ba za a iya saɓani ko ba za a iya ba, a'a, ba wai ina sassautawa da su ba ne, haɗari ne. Amma ina son mu gane 90, na san adadin da na faɗa, 90% na saɓanin malamai a cikin ilmul kalam, wata a cikin abubuwan aƙida, 90% me saɓanin sai ya ce ma abokin saɓanin shi yin wannan kafirci, kafirci, hakan kafirci ne, ko suwa ne sun yi abin da zai kai su zuwa ga kafirci. Wannan abin da ke cikin littafai shi yasa wanda ya je wa littafan ba girba, wanda ya je wa littafan babu ala, yake rudewa, yake kiɗimewa. In ka shiga cikin irin waɗannan littafan, nan da nan za ka ɗauki aƙidan kafirta wanda kuke saɓani da shi. Misali, Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahma, yana saɓani da Asha'ira. Abu da yawa a ciki zai ta kawo maka hujjoji har ya kai ka zuwa ga cewa ma dai nan kafirci, kafirci ne, kafirci. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne a cikin littafansa, haka ne ko? Haka ne? To a ganin ka in aka kafirta Asha'ira, ka san wa aka kafirta kuwa? Al-Imam al-Baihaqi aka kafirta, al-Imam ad-Daraqutni aka kafirta, al-Imam an-Nawawi aka kafirta, al-Imam al-Qurtubi aka kafirta, al-Imam al-Aini aka kafirta, al-Imam ga sunan dai a imma as-Sakhawi, as-Sayyubi, duk waɗannan ayyukan da ka sani, kai ba sai ka tsaya lissafi ba, ka lissafa duk wani malamin musulunci daga ƙarni na huɗu, daga ƙarni na huɗu har wannan zamanin, duk wani malamin musulunci ka haɗa su wanda ya kai a ce imam ne wannan, to ka ware 75 ko 80% a sha'ira ne. To yanzu shi kenan in an yi as-sawa'iqul mursala, ka je ka ɗan sami kuɗin ka ka sayo as-sawa'iqul mursala ka firrar da alal jahmiyyati wal mu'attila, ka ji yana ce ma asha'ira jahmiyya, yana kiran su mu'attila, yana kiran, sai shi kenan sai ka dogara ga waɗannan maganganu mubtadi'a. Ko ka san wanda kake cewa mushrikai a lokacin da kake kiran asha'ira mushrikai, 80% malaman musulunci kake kafirtawa ko kake bid'antarwa. 80% na a'imman da suka kiyayo maka addini.
Suka ɗauko maka addini daga magabata, suka iso maka da shi zuwa gare ka, su kake ce makafirai ko batattu. Saboda haka wannan babi ne na tsoratarwa. Malamai a babin ilmul aqida suna tsananta amfani da lafazi don su tsoratar da almajirai, kuma suna kiran irin wannan takfir ɗin al-kufru ta'wili, al-kufru ta'wili ko al-kufru ilzami. Wannan abin da ka faɗa, in ka san ma'anan shi, mafi yawan mutane suna yawan jin ina faɗin wata magana, ba zan faɗa ba ma dai yanzu, ba zan faɗi ba. So da yawa za ka ji a ce a'a, wato yau wato to akai ba zan faɗi ba, na ƙiɗe, na ƙiɗe. To zan faɗi wata da na tuna yanzu, ba zan faɗi wancan ba. Kai, duk ba zan faɗa ba. Alkufrul ilzami shine sai ka ce mutum lazimin abin da ka faɗan nan fa, wannan abin da ka faɗa ba, in yana da ma'anan da bai da wani ma'ana sai wani ma'ana, kuma wannan ma'anan kafirci ne. Shi ake kira alkufrul ilzami. Ka lizinta wa maganan shi wannan ma'anan da shi bai faɗi ɗaya ma'anan ba fa, kuma wallahi bai itikadin sa ba. Kuma duk mutumin da kaga ya kafirta musulmi saboda ilzami, jahili. Amma malamai a ilimin aƙida suna amfani da wannan manhajin don su gadin aƙida saboda muhimmancinta. Amma ba aƙidar ma bid'a ce. Ban kalli Ustaz Abdullahi Adam ba, ban kalle shi ba, ban ganka ba. Aƙidar ma bid'a ce ba da muke ta aƙida, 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 ba ta a Qur'ani, a sunnan ma sai dai kila ka nemo mata wani ma'ana daban. Amma bid'a mai kyau, bid'atun hasana, ba bid'a mummuna ba. Ban ce bid'a mummuna ba, mai kyau. Ina son mu fahimci wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin sauƙi ya koyar da mu menene musulunci. Kuma dai haka Annabi Muhammad din nawa naka shine yayin wannan. Mace ta zo ya ce kin yi imani da Allah ko a mazhaban sauran malamai sabanin mazhaban ku? Ya ce mata ina Allah yake, ta nuna sama. Ni kuma a mazhaba na ya ce kin yi imani da Allah, ta daga kai sama. Ya ce a barta shi ke nan kawai, kin yi imani da Allah. Ba a tsaya wani tafasil ɗin ma'anan la ilaha illallah, ma'anan kalmar shahada, abubuwan da ya kunsa da sauransu, duk ba wannan. Kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa yadda ya sauƙaƙa mana lamarin nan, don ma kar ka wahala, kawai cewa ya kai duk musulmi, duk wanda ka gaishe duk musulmi musulmi. Shi ke nan ma'ana man salla salatana wa qabbara qiblatana wa akala dabiyatana fa zalika muslim, lahu ma lana wa alayhi ma alaina. Shi ke nan kawai da kaga mutum yana sallah yana kallon alƙibla, bai kalli yamma ya yi sallah ba, muka yanka ya ci. Wato duk da wannan yake nufi, yana rayuwa tare da mu cikin musulmi, yana sallah irin namu, yana azumi irin namu, kawai musulmi ne. Ba wanda ya daura maka binciken tafasir na ma'anar ta kalbahu. In ka ga yayi wani abu wanda ka tabbatar wannan abin warware musulunci ne, kai shi wajen alkali in kana da hali, ko kuma kai masa wa'azi cewa abu kaza warware musulunci ne, amma kar ka yarda ka jingina masa kafirci. Da ya jingina wa ɗan uwansa musulmi kafirci, in ba haka ba ne za ka koma kan shi. Amma ni wance kafirci za ka koma kan shi. Har yanzu abin da zai koma kan shi takfirin ne ba kafircin ba, wato ismu takfiri ya qultu alaihi. Ni ban ce shi ya zama kafiri ba, yana nan musulmi, amma babban zunubin takfiri zai koma masa. Saboda haka mai hankali. A Shek a ƙarshe ya yi magana akan littafan da za a koma masu. To amma muka lura kafin shi Ustaz Abdullahi Adam ya gaya mana menene dalilan saɓani tsakanin malamai. Ina son mu gane wani abu, al'ummar musulmi. Dukkan musulmi marajin ɗinsu, marja ɗinsu guda ɗaya babba, kamar yadda ɗan uwa wakilin Sheikh Ibrahim Zakzaky ya faɗa, yanzu ƙaryar da ake musu na cewa suna da wani ƙur'ani daban, yanzu babu gidan wannan ƙaryar, saboda littafansu duk sun shigo mana, kuma Kuma za ka je ƙasansu ka sai mushaf, so ba laifi ka je Iran ka kewaye Iran ka ta sayan Ƙur'anai, kaga za ka sami wani Ƙur'ani daban da Ƙur'anin mu da muka sani. Ni ina cikin masu cewa mushaf Fatima na yadda akwai shi, amma mushaf Fatima bai wuce riwaya ba, kamar yadda muke da riwayar Ibn Mas'ud, yana da mushaf ɗin shi wanda Sayyidina Uthman ya sa aka tattara na kowa da kowa, wa amara bima dunaha min al-masahif an tuhraka. To irin wannan riwayar, waɗannan copies ɗin na masahif da aka rubuta, amma ba yana nufin ya saba da wanda muke da shi ɗin nan a masahiful amsar ko ar-rasmul uthmani ba, ba abin da suka saba. In har akwai saɓani, bai wuce irin sabanin da malaman ƙira'a suke da shi tsakanin ƙira'o'a ko sabanin da malaman riwaya suke da shi tsakanin riwayoya ba. Don haka dukkan mu marja'in mu alqur'ani, dukkan mu marja'in mu hadisi ne, amma sai muka yi saɓani da Ahlus sunna da shi'a. Shi'a sai suka zaɓi waɗanda suke karɓan hadisinsu daga cikin sahabbai. Suna da abin da yasa suka yi haka, ban yarda da su ba, amma na san uzurinsu, kamar yadda shek ya ce ai uzuri, na san uzurinsu amma ban yarda da su ba. Suka zaɓi waɗanda suke karɓar riwayansu saboda sun fahimci kitaballahi wa itrati, saɓanin mu su sun fahimci zahirin lafazin kitaballahi wa itrati, mu ko mun fahimci mun yi abin ma'ana fahimta da abin da iktida'in nass. Muka ce kitaballahi ana nufin ai koyi da shi, itrati ana nufin a kyautata masu. Su kuma suka ce addinin ma wajen itrati za a ɗauka. Gaskiya ba mu yarda da su ba, amma matsalar saɓani ne. Don haka suke da riwayoyinsu ta wannan hanya, amma su ma fa ba da san rai da riwayoyinsu da asani ɗinsu, kuma ma daɗin daɗawa, daɗin daɗawa. To ba zan shiga nan ba, shi ma ba zan shiga ba. Ala kulli halin, wato duka al'ummar musulmi, balle Ahlus sunna wal jama'a, dukkan su fa sahihul Bukhari su ɗaya ne, sahihul Muslim ɗin su ɗaya ne, kuma gaba ɗayan musulmi alƙur'anin su ɗaya ne. Amma hanyoyin fahimta daga alƙur'anin ne ake samun bambanci. Wannan kuma matsala ce sananniya tsakanin malamai. Wani zai fahimci wani abu saɓanin abin da wani ya fahimta. Saboda kar ka ɗauka ayan da, kar ka manta sahabbai sun zo suna ganin idza ja'a nasrullahi wal fath, wanda muka yi sun fi kowa fahimta, sun fi kowa fahimta, sun fi kowa ilimi, amma suna ganin ayan ba su fahimci wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki ba, sai ɗan yaro ƙarami wanda bai kai shekara 20 ba shi ne ya fahimci wannan, ko bai kai shekara 15 ba shi ne ya fahimci wannan. Saboda haka sai ka gane a nan ma matsala ce mai faɗi wanda ilimin usulul fiqh a nan yake sabahu, a nan yake iyo, a nan yake yawo wajen fahimtar nassi. Wato nassi da kake ganin shi yana da abubuwa da yawa da yawa ƙarƙashinsa, abin da ake ce mai dilalatun nas, wato nassin nan da kake gani guda ɗaya, ya ake fahimtar shi? Wallahi karatu ne da idan mutum ya fara tun ba gemu a haɓansa har sai ya zama ba baƙin gashi a haɓansa bai gama. Don haka ba wasa bai nassin nan da kake gani, abin da ba ka zato wani zai ciro maka daga cikin ayar da ba ka zaton wannan ma'ana, kuma ijtihadi ne kuma da aliyat din da malamai suka aje na ayi ijtihadi a iya ciran ma'ana daga cikin nassi. Saboda haka duk malaman musulunci, in dai malami ne, to ba wanda yake ciro abu daga ahwa. Kuma ɗan ɗariƙa da sauran mutane ba wanda yake ɗaukan addinin shi daga wani littafi ɓoyayye, babu shi. Ba wanda yake ɗaukan addininsa. Wannan wasu abubuwa ne ƙila ana da wasu ilmoma wanda ake ganin ƙila za su iya zama fitina ga wasu, sai a hana yaɗa su, irin dai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yaɗawa. Kuma duk abin da kaji an ce kar a yaɗa, to ba shari'a ba.
Ba abin da ya shafi ibadan mutane da addinin su ba ne. Zai yi abin da ya shafi ƙarin kusancinsu da Allah, zai yi abin da ya shafi wasu hususiya, zai yi abin da ya shafi wasu makarimul akhlaq ko makamancin wannan. Amma ainihin addini ba inda ake ɗaukan shi sai littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu ji wannan daga wato hakika ne, ba wani daga cikin firar na musulmai sanannu wanda yake ɗaukan addini daga wani littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai wasu suna buɗe ƙofar tawili, wasu na takura shi. Wannan kuma in za mu shiga cikin wannan magana ce mai tsawo. Wasu na faɗaɗa ƙofar tawili, wasu kuma na ga shugaban zama yana duba agogo, zan ci gaba da ta'aliki akan mai jawabi na gaba wanda ya magana akan mafi muhimmancin farilla akan al'umma shine abin da aka ce ma alfardul umami. Wannan ita ma matsala ce ta majalisi ne zaman kanta, amma ba zan fassara ta ba. Wato farilla da take kan al'umma gaba ɗaya, ba ina nufin farilla na kifaya ba, ina nufin farilla a matsayin mu na al'umma, wanda wannan ayan ta wata sumu bi hablillahi ta nuni zuwa gare ta, yace shine haɗin kan al'ummar musulmi, wannan gaskiya ne. Sannan kuma a mai jawabi na ƙarshe, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan tauhidi da la ilaha illallah da muhimmancinta, da kuma cewa Allah bai bar wa kowa haƙƙin bayanin me ake nufi da la ilaha illallah ba. Ya yi mana bayanin la ilaha illallah nan, kuma duk wanda ya faɗe ta, duk wanda ya faɗe ta, in ji Annabi Muhammad, fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Duk wanda ya faɗe ta, to shikenan ya tsira. In kaga ya an kama shi da wani abu, to alƙali ne ya kama shi, amma ba ni ko kai ba. In dai ya faɗi la ilaha illallah ya zama musulmi. Duk wanda ya saba da wannan, ya ki aiki da wannan, to ya wajaba al'ummar musulmi su ta aiki don dawo da shi zuwa ga fahimta, domin khariji ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.